Ta'ala wa barakatuhu. Bayan dubun gaisuwa da fatan kuna lafiya. Muna gaishe da kowa da kowa, muna kowa fatan alkhairi, musamman manya-manyan malamanmu da kuma maza da mata, manya da yara. To muna gaishe ku, muna muku fatan alkhairi. Amincin Allah ya tabbata a gare ku. To kwana biyu dai kuna jin mu shiru, a ci gaba da mana afuwa sakamakon al'amura ne na ayyuka na al'umma su da suke sawa yawanci ba ma yawan fitowa akai-akai mu ba ku abin da ya kamata. To amma kamar yadda na faɗa muku ranar nan, na ce in Allah ya yarda wannan zuwan da za mu yi, za mu ba ku abu ne wanda ya shafi mallaka. To shine dama muka shirya tsaf domin mu ba ku wannan mallaka sosai, kuma ku saurare ta, ku fahimce ta saboda ku yi aiki da ita yadda ya kamata. To farko dai abin da za a buƙata, za a samu farin tsumma, sai a rubuta Muhammadu kamar yadda kuka ga haka, sai a rubuta shi. To yadda ka ga hakan nan, haka za a rubuta al'amarin. To shikenan, in aka rubuta shi haka, sai ka rubuta sunan yarinyar a sama, sunanka a ƙasa. Sunanka a sama kai, sunanta a ƙasa, tunda kai ne za ka zamanto a samanta. To in ka rubuta haka, sai kuma a samo gishiri, sai ka barbaɗa gishiri akan sunayen. A cikin mimin mimin ɗin nan za a rubuta fa. To shikenan, sai kuma a samo ƙwan kaza sai a ɗaɗɗora a sama. To in ka ɗora, to alhamdulillah. Sai a je a samu gidan tururuwa, sai a buɗe gidan tururuwa. Sai ka ɗauki wannan abun yanda ka gan shi haka nan, sai ka je ka ɗora shi akan gidan tururuwan nan. Za ka yi addu'a akan cewa Allah ya mallaka maka wane. Kai ka san irin niyyar da za ka yi dai a kai. To in ka yi wannan niyya shikenan, alhamdulillah. Sai ka ɗora wannan ka ce ga sadaka nan. In kana so ka tabbatar da cewa aikin naka ya ci ko bai ci ba, washe gari idan ka dawo za ka ga waɗannan tururuwan sun bebe wannan abubuwan ƙwan nan da su abubuwan nan da ka gani. In kuma ka ga ba su bibiye shi sun hau kai sun yi gida ba, to abun naka bai tashi ba gaskiya. Bai tashi ba. Shine yadda za a gane abun. Wannan yana da kyau sosai. Sai ƙoƙari a jarraba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.